Bismillah, alhamdulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwana al'umman musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Wannan saƙo ne daga zukatanmu a madadin sauran ‘yan uwa da kuma ɗaliban ilimi da masu da'awa daga nan birnin Bauchi tare da ɗan uwana Sheikh Abu Abdulrahman Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum. Wannan saƙo ne na jajantawa da nuna alhini da tausayawa ga 'yan uwanmu musulmi al'ummar ƙasarmu shaƙiƙa ta Nijar. Wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar ta fuskanci hali na ƙaƙanikaye da rashin tabbas na siyasa tun daga lokacin da aka samu juyin mulki a cikin wannan ƙasa. Ba muna mai da hankali dangane da abin da ya shafi harkar siyasa da juyin mulki, wane ne daidai wane ne ba daidai ba, amma manufar wannan saƙo shine mu nuna muna tare da ku, muna yi muku addu'a kuma muna ƙaunar ku ya ku 'yan uwanmu al'ummar jamhuriyar Nijar. Hakika wannan hali da ake ciki ya dame mu ƙwarai da gaske, na halin da kuka shiga ciki na tasku da ƙaƙanikayi da kuma halin kunci na rayuwa da kuma wahala na tattalin arziki. Hakika wannan hali da kuke ciki hali ne da ya kamata mu yi zama na musamman mu isar muku da saƙo na nuna muku ƙauna da yin addu'a da kuma ba ku haƙuri bisa ga alkawarin Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Kuma hakika kowace jarabawa tana da iyakarta. Ku yi haƙuri ya ku ‘yan uwanmu al'ummar jamhuriyar Nijar. Muna kuma isar da nasiha ta musamman zuwa ga dukkan wanda abun ya shafa na daga 'yan siyasa da jami'an sojoji da dukkan waɗanda suke riƙe da madafun iko a jamhuriyar Nijar da su ji tsoron Allah, su fifita maslahar al'ummarsu sama da maslahar kawunansu na siyasa, su tuna da cewa za su tsaya a gaban Allah ya tambaye su akan wannan hali da ake ciki. Mutane suna cikin hali na tsanani sakamakon abin da yake faruwa a cikin gida da kuma waje na jamhuriyar Nijar. Wajibi ne ga dukkan wanda zai iya wani abu domin a samu lumana da sasantawa da mafita akan wannan al'amari wanda zai kawo sauƙi wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a jamhuriyar Nijar da kuma sauran ƙasashe da suke kewaye da ita. Dukkan abin da ya shafe ku ya shafe mu, dukkan abin da ya shafe mu ya shafe ku. Muna ƙara yi muku addu'a, muna kuma fatan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ƙarshen wannan al'amari a cikin sauƙi da salama. Malam, me za ka ce nasiha dangane da wannan hali da ake ciki, musamman kuma rawar da ƙasar mu Najeriya ya kamata ta taka akan wannan al'amari domin a samu sauƙi ba wahala ba?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ɗan uwa Doktor ya ambata game da jan hankali game da 'yan uwanmu na Nijar. Muna roƙon Allah ya zaunar da Nijar lafiya da sauran ƙasashenmu baki ɗaya. Allah ya saukar da aminci, Allah ya tabbatar da alkhairansa a cikin wannan ƙasa mai albarka. Kamar yadda malam ya ambata, ƙarin jan hankali a taƙaice game da 'yan ƙasa cewa duk abin da za ku yi, ku yi ƙoƙari ku yi abin da ƙasar ku za ta zauna cikin aminci. Kar wani ya sa hannu kan abin da zai zama fitina da rashin zaman lafiya a cikin wannan ƙasa taku mai albarka. Game da abin da ya shafi ƙasanmu, abu na farko roƙo ne da kuma jan hankali ga gwamnatinmu ta Najeriya da kuma duk wanda yake da ruwa da tsaki game da al'amarin ƙasa ko al'amarin tsaro, cewa ku ji tsoron Allah, ku duba al'amarin ƙasar Nijar. E, afka ma Nijar da yaƙi ba wani abu da zai haifar wanda yake ɗauke da maslaha. Wannan wani abu ne da yake bayyananne ga duk wanda ya san ƙasar, ya san kuma alaƙar mu da ƙasar. E, alaƙar mu da Nijar alaƙa ce kamar ta ƙasa ɗaya. Duk wanda ya ɗauka akwai wani abu da zai faɗa wa Nijar bai shafi Najeriya ba, to bai san Nijar ba, bai kuma san Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Alaƙoƙi masu ƙarfi suna tsakaninmu. Akwai alaƙa na maƙwabtaka. Watan doktor, idan aka ce za a kai hari a ƙasar Nijar, ba bambanci a ce za a kawo hari a Najeriya, musamman Arewacin Najeriya, ga wanda ya sani. Kamar mutum ne ya kunna wuta ya tashi a gidan makwabcinsa. Ko wutan nan bai tsallaka ya shiga gidan ba, wajen kashe wutan gidan makwabcin dole abin sai ya shafi gidanka. Ba wata fitina ba a taɓa yi ba da ta tashi a nan ƙasan wadda ba ta shafi Nijar ba. Duk kuma abin da zai shafi Nijar sai ya faɗo Najeriya. Mun shiga Nijar lokacin da aka yi rigingimin Boko Haram. Kaga wato tsangaya-tsangaya, ma'ana wuraren gudun hijira na mutanenmu da suka fantsama zuwa can. Kai ka ɗauka abun a can ya faru, tare da cewa a nan ya faru. Saboda haka duk abun da za a ce yaƙi ne a Nijar, wallahi ba abin da zai kuɓutar da Najeriya, musamman arewacin Najeriya, daga wannan yaƙi. Abu na biyu shine alaƙa ta auratayya ta yi ƙarfi a tsakaninmu da mutanen Nijar. Sun auri 'yan Najeriya, 'yan Najeriya sun yi aure daga Nijar. Alaƙa ta addini, alaƙa ta al'ada, na tattalin arziki.
da tattalin arziki,
Ni ba ni ji idan na shiga Nijar kamar na shiga wata ƙasa ce ta daban. Domin irin rayuwar da muke yi a nan ita ce a can ake yin ta. To idan har aka kau da kai ga barin waɗannan abubuwa, to tabbas wannan abun ba zai tsaya akan Nijar ba ne. Wannan abu ne da yake buɗaɗɗe. So duk abin da ya shafi Nijar ya shafi Najeriya, duk abin da ya shafi Najeriya ya shafi Nijar. Saboda haka muke roƙo ga su 'yan majalisunmu da dukkan masu ruwa da tsaki, masu iya ce wani abu, waɗanda suke ba da shawarwari akan abin da ya shafi tsaro, su sa baki game da wannan jagoranci da Najeriya za ta yi domin kai hari jamhuriyar Nijar, waton a dakatar da shi, domin ba wani abu da zai haifar in ba mafsada ba. E, shi yaƙi tun da daidai gwargwado irin abubuwan da suke faruwa mun gaggani, mun ga abubuwan da suka faru a Chadi, yanzu yana faruwa a Sudan, Mali sun yi, ga nan ƙasashe da yawa. Ko ba komai abin da ya faru a waɗannan ƙasashe, ai za mu iya fahimtar wani abu mu ma da za mu iya ce wani abu a game da abin da ya shafi irin waɗannan. Wato idan aka ce za a kai hari Nijar domin kawar da wata gwamnati a kawo wata gwamnati, wato duk wanda ya yi tunani za a yi ture kaza ebe koyi ne, wato za a je a canza gwamnatin ne kawai, in an canza a wuce a tafi, wallahi bai san fitina ba. Wani abu ne da in aka fara shi, wallahi Allah kaɗai ya san shekarun da za a ɗauka ana wannan abun. Sannan waɗannan ƙasashe namu suna kewaye da kwantattun 'yan ta'adda wadda suke jiran dama irin wannan.
Gaskiya ne.
Doktor, daga lokacin da aka ce an kai hari Nijar, wallahi kamar lasisi aka ba wa masu safarar miyagun makamai ya bazu a cikin Najeriya da Nijar. Kamar lasisi aka bayar ma 'yan ta'adda su samu wajen da za su baje kolinsu. To sai kaga ƙarshe an shiga wani abun da Najeriya ta ji jiki, Nijar ta ji jiki, ƙasashen da aka gayyata a ciki su ma sun ji jiki. Amma dai wadda za su ɗanɗana wannan abun bayan Nijar shine Najeriya. Saboda haka tsakani da Allah muna jan hankalin shugabanninmu da jagororinmu cikin abin da muka sani, muna muku nasiha don Allah a tsaya a duba abin yadda za a warware wannan matsala a cikin tattaunawa da kuma abin da ya dace. Yanzu abin da yake faruwa, muna jin maganan wuta sun fada su a wani sassan sun fada cikin matsalan wuta, maganan abinci, maganan abubuwa na kasuwanci da ake shiga. Wannan abun ba fa zai sauka akan su sojawa ne kawai ba, su al'ummar kasan wadda ba su ji ba, ba su gani ba, su ne abun zai shafa. Saboda haka muna nasiha da kuma jan hankali game da waɗannan abubuwa da suke faruwa. Don Allah jagororinmu, shugabanni, ku duba wannan al'amari, a zauna a yi mishi nazari, a zauna a wato a yi tunani na natsuwa, domin kar a zo a shiga abin da gobe ko jibi za a zo ana cewa da an sani da ba haka aka yi ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
To alhamdulillah, da wannan ne muka zo ƙarshen wannan nasiha, kuma muke fata Allah Ubangiji ya sa nasihan nan ta faɗa akan uzunin wa'iya, Kuma ya zama duk wanda lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid ya karɓa kuma ya aiki da ita.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasashen mu, ya ba mu zaman lafiya a tsakanin al'ummunmu, ya daidaita al'amuran mu na siyasa da shugabanci, ya kuma kawar mana da barna ta shedan da shedanu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.